Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar yadda kuka sani, shirin Ana Yi Da Kai shiri ne wanda yake baiwa al'umma dama domin jin matsalolinsu ko kuma tattaunawa a dangane da abin da ya shafi al'umma ta fuska daban-daban. Shiri ne wanda mukan iya takawa ƙafa da ƙafa domin tattaunawa da al'umma, ko mu riske su a inda suke, ko kuma wato mu gayyace su cikin wannan shiri domin bayyana mana wata wato matsala ko wani abu da suke ciki wanda suke neman mafita ko agaji domin ci gaban al'umma baki ɗaya. A wannan rana muna tare da mutane guda biyu waɗanda wakilai ne a ƙungiyar masu buƙata ta musamman, kuma ƙungiya ce wadda aka samar da ita musamman domin taimakawa, ko kuma suka shirya tsaf ta yadda za su shigo domin su ba da gudunmawarsu, musamman a wannan lokaci da ake fuskantar matsalar tsaro kacokan ko kuma mafi tsanani a yankin Arewa. A ɓangaren hannun dama na, zan bar ku da shi domin ya gabatar da kansa, sannan mu tsallaka ɓangaren hagu shi ma ya gabatar da kansa. Barka da zuwa, za ka faɗa wa masu kallo sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Shu'aibu Abdulrahman Bello Kura.
Na'am. To, Shu'aibu Abdulrahman Bello Kura guda ne cikin waɗanda za mu tattauna da su a cikin wannan shiri. Haka zalika a ɓangaren hagu muna tare da
Sunana Comrade Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar Northern Nigeria Disabled Forum na ƙasa.
To, a fuskarsa ba baƙuwa ba ce, sunansa ma ba baƙo ba ne har a cikin wannan gida, musamman ga waɗanda suke bibiyar mu. Tun da kai ne shugaba, Malam Yarima Suleiman, ita wannan ƙungiya menene dalilin samar da ita da kuma ayyukanta?
To, masu kallonmu da sauraronmu, ina muku sallama da kuma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kai tambaya, wannan tambaya ne mai matuƙar muhimmanci sosai, domin mutane da yawa suna jin wannan sunan wannan ƙungiya, ko suna kallon shi a jaridu, ko kuma suna kallon shi a talabishin kamar makamancin wannan tattauna da muke yi. To alhamdulillah, wannan ƙungiya na Northern Nigeria Disabled Forum ƙungiya ce ta mutane masu buƙata na musamman na arewacin Najeriya, wadda muka kafa shi a matsayinmu na mutane masu buƙata na musamman, wanda Allah ya jarabce mu da lalura ta gani, lalura ta kafa, lalura ta ji, lalura ta kunne da kuma ido. Muka haɗu da kuma lalura ta hannu da ta 'yan yatsu kenan, wadda muka haɗu don mu samar da wata ƙungiya wadda aikin ƙungiyar shine ba da mu a harkar tsaro. Mun yi duba da tsanaki da kuma halin da ƙasar nan take ciki, musamman jihohinmu na arewa, ana fuskantar ƙalubale na tsaro. Muka kuma ƙara tunanin cewa wannan ƙalubale na tsaro ba abu ne wanda ya shafi mutane masu lafiya kawai, ba abu ne wanda ya shafi mutane masu gwamnati kawai, ba abu ne kuma wanda ya shafi masarauta ko kuma wasu al'ummar arewa. Abu ne wanda ya shafi al'ummar Najeriya, abu ne wanda ya shafi al'ummar ƙasa, kuma abu ne wanda kai tsaye idan aka je ta'addanci ba a iya tantance wannan mai buƙata na musamman ne, ma'ana ma mai lalura ne, ko kuma wannan mutum ne mai lafiya. Ba a iya tantance wannan mai mace ce ko kuma yaro ko namiji, ko duk wanda wannan 'yan ta'adda suka same shi kashe su suke yi. Wannan shi yasa muka yi yunƙurin cewa to bari mu kafa wata ƙungiya wanda aikin ƙungiyar shine wayar da kan mutane kan mahimmancin zaman lafiya da kuma illar ta'addanci, sannan kuma shirya taruka na addu'a da kuma don neman tabarruki a gurin Ubangiji Subhanahu wataala, don mun san wanda suke aikata wannan miyagun ayyuka, mun san ba su in sun fi ƙarfin mu, ba su fi ƙarfin Ubangiji Subhanahu wataala ba. Wannan shi yasa muka kirkiro wannan ƙungiya mai albarka. Sannan a ƙarƙashin wannan bukatun namu muka tabbatar da cewa iya tunaninmu da nazarinmu, me yake ma kawo ta'addanci? A iya binciken da muka yi, akwai rashin aikin yi ga matasanmu, akwai kuma rashin kulawa ga mutane masu buƙata na musamman. Wannan ina son amfani da wannan dama kai tsaye A madadin gamayyar ƙungiyoyi na Northern Nigeria Disabled Forum, muna son mu yi Allah wadare da kuma nuna kyamanmu ga wani ɗan uwa wadda yake da lalura irin namu amma zuciyar shi ba irin namu ba. Kwana-kwanan nan a jihar Katsina aka samu wani mai lalurar kafa wadda ya garkuwa da mutane, ke garkuwa da mutane har ke karɓan kuɗin fansa. To al'ummar ƙasa da kuma gwamnati da kuma al'ummar duniya wanda suke kallon mu kai tsaye, muna son mu tabbatar muku cewa wannan lalura ta mu na iri ɗaya amma zukatanmu ba haka ba. Saboda haka kar a ga mutum mai buƙata na musamman ko mai lalurar kafa ko mai lalurar hannu ko ido a ce ai wayannan 'yan ta'adda ne. A wannan shine ɗan ta'adda domin baya cikin mu.
Na'am. To, idan na dawo da ga ɓangaren dama na, kamar yadda shi shugaba ya yi magana akan wato an samar da wannan ƙungiya ta yadda za ta bayar da gudunmawa akan al'amuran da suka shafi ɓangare na tsaro. Kana da larura wadda ta shafi ƙafa.
Gaskiya ne.
To, kamar waɗanda suka shafi irin wannan larura taka, wace gudunmawa za ku bayar a cikin wannan ƙungiya don ganin an taimaka wa fanni na tsaro musamman a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya?
Assalamu alaikum masu sauraron mu ko masu ganin mu, muna muku fatan alkhairi.
Na'am.
Ni ne shugaba na Northern Nigeria Disabled Forum na nan jihar Kano.
Na'am.
Gaskiya ne wannan, kamar yadda muka gani an yi tunani ne akan a ga me ya kamata a ce mu ma ya kamata mu shiga ba da gudunmuwar mu. Dalili ba sai mutum mai lafiya ne yake ba da gudunmuwa ba, mu ma akwai irin gudunmuwa da za mu bayar. Na farko za mu ba da gudunmuwa akan ba da shawarwari da kuma wayar da kan masu buƙata ta musamman cewa zaman lafiya ya fi komai daɗi.
Na'am. Na'am.
In ba zaman lafiya to ina rayuwa mai kyau. Saboda haka bayan ba da shawarwari da wayar da kai, to insha Allah kuma muna zaman addu'o'i da muke yi akan Allah ya kama zaman lafiya da kwanciyar hankali musamman wannan arewacin ƙasarmu ta Najeriya.
Na'am. Na'am.
To shi yasa ga muka ƙirƙiri wannan ƙungiya Northern Nigeria Disabled Forum akan wannan ba da gudunmawa ko wayar da kai, domin duk wanda ya gani da larura zai iya ba da gudunmawarsa. Ba za ma sai an fita yaƙi za a ba da gudunmawa ba. Ai yawanci waɗansu daga gida suke ba da gudunmawa.
Na'am.
Su ce ya kamata ai kaza ai kaza. In ana yi kuma za ka ga an samu nasara.
Na'am.
To shine wannan babban fatanmu akan wannan ƙungiya tamu.
Na'am.
Kuma insha Allahu za mu ba da gudunmawa 100%.
Na'am. To, idan na dawo daga shugaba na wannan ƙungiya a matakin ƙasa,
Na'am.
A yanzu wane mataki kuke kai wajen ganin kun assasa wannan ƙungiya ko kuma kun fara aiwatar da ita a aikace?
To alhamdulillah, wannan ƙungiya da taimakon Allah da kuma jajircewan shugabannin wannan ƙungiya na jihohinmu na Arewa guda 19 da muke da su, mun ba da umarni jihohin nan guda 19 ko ina muna da tsarin shugabanci da kuma wasu ma'aikatu wadda muka tura musu takarda, musamman a su ofisoshin jami'an tsaro wadda muke da su a jihohinmu na Arewa.
Na'am.
Wayansu mun riga mun tura musu saƙonni na cewa ga wannan ƙungiya kuma ga irin activities ɗin wannan ƙungiya, abin da Bature yake ce introduction letter.
Na'am.
Bayan haka mun sake bi kafa da kafa duk masarautunmu na mutane masu buƙata na musamman. Muna zuwa ziyara domin mu je mu zauna da su, mu ga musu irin wannan aikace-aikacen wannan ƙungiya. Kuma sannan muna neman haɗin kansu a matsayinsu na iyayen ƙasa, a matsayinsu na iyaye wadda mun sani suna da tasiri sosai. Muna ga musu cewa duk lokacin da suka yi wani zama domin aka yi zaman fada, su dinga gama duniya cewa ko kuma su dinga gama al'umma cewa to lallai fa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Na'am.
Sai da zaman lafiya ake samun ci gaba da kuma waliwan arziki.
Na'am.
Kuma sai da zaman lafiya ake samun yin komai. Kuma abin tashin hankali shine idan ana tashin hankali babu wanda suka fi shigan tashin hankali ma, musamman ma mutane masu buƙata na musamman.
Na'am.
Domin yau idan ana magana a gudu a gudu, wanda yake da lalurar kafa kaga yana cikin babban hatsari. Idan yau ana a gudu a gudu, wanda yake da lalurar ido yana cikin tashin hankali. Saboda haka muna roƙon al'ummar ƙasa da su gane cewa babu abin da zaman lafiya baya haifarwa, kuma babu abin da zaman tashin hankali ko kuma ta'addanci ke haifarwa illa asara da rasa dukiya. Yau kana ta'addanci a koyaushe fa baka da kwanciyar hankali, koyaushe duk inda aka ganka kana cikin tashin hankali da kuma birkici. Saɓani kuma wanda yake koyaushe yana ƙoƙarin ya wanzar da zaman lafiya. Saboda haka wannan ƙungiya a shirye muke domin mu yi aiki da jami'an tsaro kafada da kafada, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Domin mu yaƙi wannan ta'addanci da taimakon Allah da taimakon shugabanninmu na mulki.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta shirin Ana Yi Da Kai kuke kallo, wanda muke tattaunawa da shugabanni a matakin jiha da kuma ƙasa a kan wata ƙungiya musamman ta masu buƙata ta musamman wadda aka samar da ita domin taimakawa fannin tsaro, musamman a arewacin Najeriya, ganin halin da ake ciki a yanzu. Za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To idan na dawo daga ɓangaren shugaba na matakin jiha, jihar Kano Allah ya taimaka akwai sauƙin faruwar al'amura, musamman waɗanda suke faruwa a yammaci da kuma gabashi na jihohin arewacin Najeriya. Me za ku fi kallo wajen ganin kun tabbatar da cewar zaman lafiyan da ake kai ya ɗore a jihar?
To alhamdulillahi, wannan yana ɗaya daga cikin babban musabbabin ma da ya sa aka kafa wannan ƙungiya, saboda mun ga halin 'yan uwanmu da suke ciki wannan jihohi da suke maƙotanmu da jihohi 19 da suke a arewacin Najeriya. Kuma har ga mu nan ɗin kanmu, duk wannan zaman lafiya da ya kallo, mun samu wasu ƙananan hukumomi an ce ana tunanin za a iya shigowa ta gurin. To yasa muke ta wayar da kai ta masu buƙata ta musamman da kuma ba da shawarwari da addu'o'i, domin mun sa addu'a sosai a gaba kamar yadda su ma suke Allah ya fidda su, mu kuma da muke a jihar mu Allah kar ya kawo wannan abu a cikin mu. Domin jihar Kano wata jiha ce cibiyar kasuwanci mai hada-hada. Yau idan aka ce duk abubuwan da ake a can ana yi a nan, to ai asarar ta fi kowace, domin babu inda ake hada-hadar kasuwanci irin jihar Kano. Mutane daban-daban ne suke harkokinsu, amma yau in aka ce da kai an zo jihar Kano, ai an shiga wani hali kuma. Arewa gaba ɗaya za ta iya rushe akan wannan. To insha alhamdulillah, wannan addu'o'in da muke yi, muna nan muna ta addu'o'i da kuma ƙananan hukumomi suke a boda da wannan jihohi, muna addu'a kuma muna wayar da kai, musamman muna da wakilanmu a guraren, kuma muna gaya musu irin abubuwan da ya kamata duk inda suka ga wani abu da ya shafi suna ganin ba su yarda da shi ba, so su garzaya su gaya jami'an tsaro ba tare da wai an yi abin nan ɗinsu ba. Su gaya jami'an tsaro ga halin suke, sun ga mutanen da ba su yarda da su ba. Suna ba da shawarwari. Dama shine dai babban gudunmawa da aka ce a bayar. Haka in ka ga baƙo a unguwarku, ka tabbatar baka san shi ba, to ka yi bincika ka ji ya aka yi, me ya aka yi izo, saboda duk wannan akan harkar neman zaman lafiya ne. Kuma su ma mun ba su shawarwari, suna addu'a akan wannan abu. Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya.
Amin. Yarima.
Na'am.
Shugaba a matakin ƙasa.
Na'am.
Al'umma za su so su ji cikakken bayani, misali a inda za ku fi karkata Saboda za a ce ai za a taimaka wa ɓangaren tsaro, wani abun yi za a yi kuma akwai masu larurar rashin gani. Za a taimaka wa ɓangaren tsaro, wani abun za a yi, akwai masu larurar ƙafa. Kusan waɗannan kusan su ne manyan larurar da za a iya cewa wato ta zahiri wadda kai tsaye za a yi mamaki, mutane za su yi mamaki su ce yawwa a ɓangare na tsaro a ce wanda yake da larurar gani zai ba da gudunmawa da wanda yake da larura ta ƙafa.
Ya za su ba da wannan gudunmawa da muke ce za mu bayar.
To ta wace hanya kenan misali?
To idan har a ɓangaren tsaro an samu mai lalurar ƙafa ya har ya iya garkuwa da mutum har yana ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa, ina tunanin ai masu kallon mu da sauraron mu bai kamata ma har su tambaye mu cewa ya za mu yi mu ba da gudunmawa ba. Harkar tsaro harka ne mai faɗi mai kuma yawa, amma dai kamar yadda muka yi magana, mu mun san gudunmawar da za mu bayar a musamman a ɓangaren tsaro. Mu dai abin da muke so da shi abin da muke son da gwamnatocinmu da kuma shugabanni su gane cewa mu yanzu mun fito ne domin mu ba da gudunmawa a ɓangaren tsaro, amma su su kira mu ko su kawo muna a rubuce kamar yadda muka rubuta musu, su gayyace mu su ce to ya kuke tunanin za ku ba da tsaro.
Na'am.
Fatan mu a nan shine ba ma jami'an tsaro ba, a ta 'yan kasuwa, a ta attajiran da muke da su, kowa ya shigo don ya taimaka ma wannan ƙungiya, domin wannan ƙungiya da aka ganta, in Allah so yarda, za mu zama daban daga cikin ƙungiyoyin da aka saba gani, domin burinmu shine mu yi abin da ko bayan ran mu za a ce ga wani ƙungiya na masu buƙata na musamman da suka ba da gudunmawa.
Na'am.
Kamar da na ga muka a baya, akwai rashin aikin yi ga matasa wadda kuma yake sa wasu suke amfani da su domin haddasa ta'addanci.
Na'am.
Shi yasa wannan ƙungiya muka tsari sosai da sosai, muka ce to duk mutumin da musamman ma mutane masu buƙata na musamman, muka ce to za mu nemi kamfanoni wadda za mu dinga ɗaukan su aiki, kuma muka ce za mu samu kamfanoni wadda za a dinga zuwa ana koya musu kamar haɗa takalma, ana koya musu ɗinki, idan aka koya musu kuma a ba su jari.
Na'am. To zuwa yanzu an fara aiwatar da wannan a aikace?
To ba mu fara aiwatar da shi a aikace sosai da sosai ba saboda ƙarancin kuɗi, amma ko da satin da ya gabata mun tura mutum 20 wadda da masu lalurar kafa da masu lalurar gani, wanda muka tura su zo su koya sana'o'in su haɗa takalma ne da kuma haɗa ɗinkuna.
Na'am.
To kuma wasu masu lalurar kafa ma mun tura su don su je su koya a harkar walda. To idan har aka ce muka tura su, to abin da muke da buƙata shine yayin da za a yaye su mu samu musu da wannan kayan da za su yi aiki, misali gwargwadon abin da Allah ya huwace mana kuma al'umma suka taimaka, domin wannan zai ba da gudunmawa sosai gujin kawo ƙarshen barace-barace da kuma rashin aiki yi, balle har a amfani da wasu mutane masu buƙata na musamman domin aikata ta'addanci.
Na'am. Na'am. To a kusan gaɓa ta ƙarshe ko ta biyun ƙarshe, a jihar Kano
Na'am.
zuwa yanzu kun yi nisa akan al'amuran da kuka fara wajen ganin kun fara aiwatar da abin da kuke son ku cimma a nan gaba?
Insha Allahu rabbi mun yi nisa sosai ma kuwa.
Na'am.
Domin kullum akan shirye-shirye muke, don babban taron mu ma na ƙasa nan kusa ba daga daɗewa ba za ka ga za a zo a yi shi.
Na'am.
Babban taron mu na ƙasa gaba ɗaya a nan jihar Kano za a yi shi.
Na'am. Na'am.
To shi sa muna nan muna bibiyar abubuwan da muka tuttura mu ga yadda za a gudanar da abun yadda ya kamata, tunda kowace jiha za mu gayyaci aƙalla mutum 5 wanda kuma mu za mu ɗau nauyinsu da hotel ɗinsu da komai.
Na'am.
To kaga dole harka ce ta sai an nemi tallafi daga hukumomi da manyan 'yan kasuwa da manyan masu kuɗinmu.
Na'am.
To muna nan muna ta tuttura takardunmu, insha Allah kuma za su taimaka.
To masha Allah. Yarima, a gaɓa ta ƙarshe, yaya kuke samun goyon baya daga al'umma da kuma waɗanda suke masu ruwa da tsaki akan al'amuran tsaro?
To a wannan gaba zan yi amfani da wannan dama in gode ma jagororinmu, iyayen wannan ƙungiya, da kuma ita gwamnatin jihar Kano kuma gwamnatin tarayya, musamman ta ƙarƙashin ministan 'yan sanda Muhammad Maigari Mai Gyaɗi, saboda ran da ya samu wannan bayani ya gayyace mu muka zauna da shi, kuma ya na'am da abin da muka kawo.
Na'am.
Sannan gwamnatin jihar Kano a ta ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, a ta ofis ɗin shi DG Special Service Kanar Umaru Malame, so sun gayyace mu sun kuma tattauna da mu, kuma za mu yi haɗin gwiwa domin mu aikatar da mu yi wannan aiki tare da su, domin a wani harkar shi tsaro harka ne wadda yake bukatan sirri, harka ne wadda yake bukatan taka tsantsan sosai.
Na'am. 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 Na'am.
Amma dai ala kullin halin Gwamnati muna godiya da su da irin gudunmawa da suke bara. Kuma akwai mutanen da suke tallafa muna, suke wasu ba musamman kamar irin wannan hanyoyin da suka ji hiran mu suke muke dan ba da lambar asusun mu, ma'ana account mu mu domin neman taimako daga gare su. Muna godiya sosai da sosai ga wanda suke taimaka muna. Kuma har yanzu ƙofar ma buɗe ke, muna neman gudunmawar kowa. Kuma kuɗin da muke samu, yadda muke tafiye-tafiye da shi, kuɗin da muke samu haka muke harkokin tafiye-tafiye da kuma buga takardu da kuma shirya tarurruka da mun wayar da kan mutane akan muhimmancin zaman lafiya da kuma taimaka ma mutane masu ƙaramin ƙarfi daga cikin mu. So da haka duk wanda suke da bukatun taimaka muna, akwai lambar asusu, shi shugaba na jihar Kano zai karanta wannan lambar asusu ga wanda suke da sha'awar taimaka mana. Kuma wanda suke taimaka muna, muna godiya da sosai da sosai da sosai. Kuma muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma muna so mu tabbatar muku da izinin Allah, idan za mu samu haɗin kanku, musamman a mutane da suke zama 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da kuma masu kishin addinin musulunci da kuma masu kishin son zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya, wannan ƙungiya a shirye muke don mu yi haɗin gwiwa da su da kamfanoni masu zaman kansu da kuma attajirai wanda suke ƙetare. Muna neman haɗin gwiwar kowa, muna neman haɗin kan kowa domin mu gudu tare mu tsira tare. Ku ne attajirai, ku kuke da kamfanoni. Idan an samu zaman lafiya, kun fi mu moriyarta. Idan aka samu akasin haka, kun fi mu samun matsala, domin mu dai mun yi abin da za mu iya yi, saura ko kuma ku yi abin da za ku iya yi.
Na'am, to bari in je ga shugaba domin karantuwa, kuma sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum. Yauwa, ita ce na wannan namba ta account tamu, ita ce 82 38 26 50 14.
Na'am.
82 38 26 50 14.
Na'am.
Shine wannan banki FCMB, Northern Nigerian Disabled Forum.
Na'am.
Shine wannan banki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Ina Shu'aibu Abdulrahman Bello, shugaba na jiha. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam Malam Shaibu. Malam Yarima, sai kai sallama ga masu kallon mu.
So ƙarin bayani shine a duk wanda yake da wani shawara da zai ba mu, ƙofar mu a buɗe yake. Idan ya duba ya bibiye mu ta a Facebook ɗinmu, idan ya tafin Yarima Suleiman Ibrahim kai tsaye, idan ya ba mu sako za mu ɗauka. Sannan akwai lamba ta lambar waya shine 081 69 39 2014, 081 69 39 2014. Don Allah mutane su idan za su kira mu, su dinga kiran mu suna ga mana maganganu masu ma'ana. Kuma ƙofar ma buɗe yake don mu karɓar shawarwari. Kuma wannan ƙungiya ba kishiya ba ga wata ƙungiya, balle a ce ai mun kirkiro wata ƙungiya mun ma wata ƙungiya kishiya. Wannan aikin mu daban. Muna neman Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a jihohin mu na Arewa. Allah tsare mu da tsare mu na mutuncin mu. Jama'a, muna godiya sosai da sosai da irin gudunmawar da kuke ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, shirin Ana Yi Da Kai kenan kuka kalla, wanda muka tattauna da shugabanni a cikin ƙungiyar wato masu buƙata ta musamman wadda aka samar da ita domin taimakawa ɓangaren tsaro a yankin Arewa, musamman a wannan lokaci da ake fama da ko kuma ake cikin halin rashin tsaro a da dama daga cikin jihohin arewacin Najeriya. A madadin su da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Abubakar Murtala Ibrahim, mawallafin mujallar, shi ya samar da mujallar nan Matashiya mai.